Waɗannan mutane da ake ta magana a kansu da Allah yake ta cewa Banu Isra'il, waɗanda muka ɗauko tarihinsu a wancan makon, ya kamata mu ji yaya aka ƙare da su ne zuwa ƙarshe kuma har zuwa yau, gwargwadon abin da lokaci zai bamu dama. Idan ba ku manta ba, Annabi Yaqub wanda shine asalin kakansu da ake ce masa Isra'il, wanda su suka zama ƴaƴan Isra'ila, mun ce ya yi tafiya, wato daga ya yi tafiya ya koma garin kawunansa, inda ya je ya samu kawunsa Laban, sai je nemi ya bashi auren diyarsa. Ya je ya samu yana da ‘'ya'ya biyu mata, Layya da Rahil. Sai ce mishi shi yana son Rahil, baya son Layya, saboda Rahil ta fi kyau, kuma Layya ba ta gani sosai. Sai ce shi ba wanda yake so ba. Aka ce to sai ka yi aiki na shekara 7 kafin a baka ita. Shi ke ita yin aiki na noma da kiwo, yana gamawa an zo ka masa amarya, an kawo, ya buɗe a fuskar amarya sai ga Layya aka kawo masa ba Rahil ba. Ran sai ɓaci, ya koma ya samu kawunsa, ya za ka yi mun haka? Sai ce mu a nan a al'adar mu ba a aurar da kanwa kafin ya, don haka har na yi niyyar zan baka kanwar sai aka tunatar da ni, don haka dole ya za ka karɓa, in baka so sai dai ka dawo ka haƙura da duka. Sai ce ya yarda, sai zauna ya riƙe ta. Sai ce to yanzu ya za a yi da kanwar? Sai ce zan ƙara maka kanwar amma sai ka sake yin aiki na shekara 7. Sai ce ba damuwa. Don haka sai ya zauna ya riƙe wannan. Ita wannan ɗin uwar gidar sai Allah ya mata albarka ta hanyar haihuwa. Don haka ta haifa masa ‘'ya'ya mafi yawa daga cikin ‘'ya'yansa guda 12 nan. Ita ta haifi Yahuza, ita ta haifi Lawi, ita ta haifi Raubil, ita ta haifi Sham'un. Ita kuma waccan daga baya, bayan ya aiki shekara 7 aka kawo ta, sai bata haihu ba. Tana jira, tana ta ganin wannan tana ta haihuwa, ita kuma Allah bai bata ba. Sai can ƙarshe sai Allah ya bata haihuwa, da ta tashi kuma sai ta haifo irin wanda ba a taɓa haihuwan irinsa ba. Sai ta haifi Yusuf alaihi salam. Sai kyau ya haifi kyau kenan. Ya ga wannan yaro ya ce kai, wannan babbar baiwa ce daga Allah. Wannan in kuna son bayanin sa ku koma tarihin Annabi Yusuf a cikin suratu Yusuf alaihi salam. Don haka daga baya kuma sai Allah ya sake bata ciki, sai ta haifi Binyamin. Wannan Bunyamin din ta wahala, ta zubar da jini sosai, shi yasa tana haifuwarsa kuma sai ta ce gagarinku. Don haka waɗannan yaran sai suka tashi a gaban ita innarsu. Shine malamai suke cewa kaga wani lokaci fa'idar da kar ka ƙwalla faranka akan kyau kenan, ka nemi albarkar Allah kawai. Yanzu wannan da ita yake gani bata da kyau, ita ce bata so din, ashe ita ce tafi alherin duk ƴaƴan nasa Banu Isra'ila, duk ƴaƴanta ne. Sannan kuma ita da yake gani bata da kyau, da ba ita yake so din ba, kuma ita ta riƙe ƴaƴan kyakkyawar, kyakkyawar ta mutu. Kaga wani lokaci ba da kyan fuska kaɗai ake aiki ba, a dai nemi albarkar Allah. Don haka sai Annabi Yusuf alaihi salam, kun san a cikin tarihinsa daga baya ya bar wannan garin nasu na ƙauyen Kan'an da yake wani yanki ne a Falasɗin. Don haka tun yana yaro aka je aka sai da shi a ƙasar Masar. Ya yi zaman wahala a cikin ƙasar Masar, daga baya kuma Allah ya ɗaukake shi har sai da ya zama shine prime minister a ƙasar Masar. Samunsa wannan matsayi sai ya ce wa tuni bi ahlikum ajma'in, sai ce duk iyalansa kuma su taso daga can ƙasar Falasɗin, wanda shine tushen da muka faɗi tarihin Annabi Ibrahim da 'ya'yansa tun bayan barin Annabi Ibrahim daga ƙasar Iraki, daga Babil, da ya koma Falasɗin, da ya ce inni muhajirun ila rabbi sayahdin wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha. Kaga Falasɗin kenan. To tun daga lokacin ba su take fita ba iyalan, sai da Annabi Yusuf ya tattaro su, sai ya ce musu udkhulu Misra insha Allahu aminin, daga yau kun shiga Masar a matsayin amintatu. To da ya kawo su hadda baban, daga baya baban Allah ya masa rasuwa, sai Annabi Yusuf sai ya ɗauke shi sai ya mai da shi can ƙasar su, ya je binne shi a inda kakanninsa da iyayensa suke. Kar ku manta da Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq duk kaburburansu yana can, sai ya ɗauki jikan Annabi Yaqub sai ya je shi ma ya binne shi a wurin. Shi kuma ya dawo sai ya ce wa ‘yan uwansa, kun ga duk kakanninmu suna can, kar mu manta da gida nan don mun ji daɗi ga mulki ga ƙasaita, kar mu manta da tushenmu. Idan ni ma na mutu ku ɗauki gawata ku kai cikin inda kakannina suke ku binne ni. Ana nan ana nan Annabi Yusuf alaihi salam ya zo ya yi wafati. ‘Yan uwansa kuma daɗin zaman gari ya sa ba su ɗauke shi sun tafi da shi ba, sai suka bar gawarsa a wurin, suka sa gawarsa a cikin akwatin gawa, suka je suka ɓoye a wani wuri. Daga bayan ruwa ya zo ya ci wurin ma aka manta a ina yake. Don haka jikoki da 'ya'yan Banu Isra'ila ba su san ina kuma inda wato wannan gawa ta Annabi Yusuf take ba. Aka yi ta yin zamani bayan zamani har aka zo lokacin da Allah ya tashi Annabi Musa alaihi salam daga cikin Banu Isra'ila. Da Banu Isra'ila suna da ɗan matsayi daidai gwargwado a ƙasar Masar tun daga tarihin Annabi Yusuf. Don haka ana ji cewa Ƙasa ce ta Ƙibɗawa da su Banu Isra'ila, saboda tare muka haɗu aka gina ƙasar, domin kakansu Annabi Yusuf da ya yi mulkin da a sanadiyarsa aka samu ci gaba, ya kuma tserar da ƙasar daga yunwa, don haka sai ana ba su gata. Amma da Fir'auna ya zo yi wannan mafarkin, sai ce waɗannan mutane masharranta ne, don haka ma asali ba 'yan ƙasa ba ne, don haka bari mu fara gallaza musu. Shine ya mai da su bayi, ya mai da su saniyar ware, kuma ya mai da su baya a siyasance, zama duk abin da suke da shi ya kakkaɓe hannunsu kaɗan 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 kaɗan, ya zama gaba ɗaya ma sun zama ana yanka 'ya'yansu, ya zama kuma an kashe adadinsu sai iya waɗanda suka girma. Kuma tsananin Fir'auna ya sa har imani ma da Annabi Musa ɗansu ɗin suka kasa. Fama amana li Musa illa zurriyatun min qaumihi, sai masu ƙarfi kaɗai cikin matasa suka iya, amma tsofi suka ce a ba za mu iya da bala'i ba, duk suka kafirta, suka bi na Fir'auna don su zauna lafiya. To Annabi Musa alayhi salam, waɗannan mutane kaga ƙoƙarin da ya musu, abin da muka faɗa, har ya tsere da su, amma ba su zo tsiyarsu ta fara ba sai da Allah ya gama musu wannan alheri, wannan ni'ima. Ana tseratar da su, wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa ataw ala qaumin yaqufuna ala asnamin lahum. Daga nan suka fara bala'i, suka zo sai suka ga wasu suna shirka, suna bautar gunki, sai suka ce ya Musa, mu ma a ba mu abun bauta mana a madadin irin na waɗannan, kama lahum aliha. Annabi Musa ya ta wa'azi, shine har aka zo kan tafiyarsa wa'adin nan, suka zo suka fara bautar ɗan maraƙi, suka zo suka fara jayayya da Annabi Musa, har su ce masa har abada lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Haka suka riƙa jayayya da shi, har ya zamana suka zo suka ce wa Annabi Musa su ya tattara su daga nan, ba sa jin daɗin ƙasar Masar ɗin nan fa an ba su mulkin sa ba, don wa auratna ha bani Isra'il. Amma daga baya suka ce su ba za su zauna a nan ba. Annabi Musa ya fita da su. Allah ya rubuta musu wato ku je al-ardul muqaddasati allati kataba Allahu lakum, ita ce su koma Falasɗinun da iyayensu da kakanninsu suke. To Annabi Musa ya ɗauke su, sun zo za su tafi, kawai sai hanya ta toshe gaba ɗaya, sai zama kamar da ba a taɓa yin hanya ba. Suna fita za su tafi sai ba hanya. Shine sai wani ya ce da shi ai ba za a taɓa iya samun, ai Allah ya nuna masa ba za a taɓa iya samun hanya ba sai an ɗauko gawar Annabi Yusuf da ya ba da wasiya cewa a fita tare da shi ɗin nan, in ba haka ba za ku taɓa iya ganin hanya ba. To kuma ba wanda ya san inda gawar take. Sai aka ce ai akwai ta tsohuwar mata, sai ita ce kaɗai ta kiyaye tarihin aina aka aje gawar, saboda kakanni da kakanni ita gidansu suna cewa a wuri kaza ne, an nuna mata. Annabi Musa ya zo ya same ta, ce ki nuna mana gawar Annabi Yusuf mu ɗauka. Ta ce ba zan nuna ba sai ka cika mun nawa alkawarin. Ya ce me alkawarin? Wannan hadisi ne al-Imam al-Hakim ya ruwaito shi, kuma ya ce hadisi ne ingantacce, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ba da labari. Sai ta ce sai ka mun addu'a cewa Allah ya sa da ni da kai za mu zauna makwabta aljanna. Annabi sai ya ce kai wannan babba ne ba kina yar tsohuwa. Ta ce to ba za ku ga hanya ba. Daga baya dai ga dole ya mata addu'a, kuma aka ce an karɓa, kafin sai ta zo ta nuna masa, tana nuna masa aka yashe ruwa, sai ga akwatin gawa. Ana ciro shi ana budewa kuwa sai ga hasken Annabi Yusuf alaihi salam, hasken sai haska kawai, sai ga hanya tarwal. Sai aka mayar da akwati aka rufe, suka ɗauka sai suka tafi da su Falasɗin, aka ja ka binne shi wurin ƴan uwansa. To Banu Isra'ila sai suka ci gaba da yin tsiya. Wannan tsiyar tasu tun daga tsakanin bayan Annabi Musa alaihi salam har zuwa zamanin Annabi Isa alaihi salam ba su daina ba. Laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila wa arsalna ilaihim rusula. Manzanni da yawa Allah ya tura musu. Allah amma kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum, duk annabin da ya zo yana wa'azi akan, sai su gaya mishi kai wa'azi akan kaza yau, yana canza abun da shi suke so. Fariqan kazzabu, ko suke ƙarya kake su masa ele, wa fariqan yaqtulun, ko su ce a kashe shi. Kuma sun kashe da yawa daga cikin annabawa. Wa hasibu alla takuna fitna, suka ɗauka in sun yi haka za su kwana lafiya, ba wani abun da zai faru. Sun sha kashewa ba abun da ya faru, suka ci gaba da kashewa. Fa'amu wa sammu, suka makance suka kurumce. Thumma taballahu alaihim, Allah ya ta haƙuri da su, ya yafe musu. Thumma amu wa sammu kathirun minhum, suka sake da yawa daga cikin suka ci gaba da kurumcewa da makancewa. To haka har zuwa lokacin da Annabi Isa dan Maryam ya bayyana. Annabi Isa dan Maryam yana bayyana, su kuma sai suka ce mu Yahudawa ne, muna faɗa da annabawa sai wanda ya bi namu. Don haka Annabi Isa dan Maryama tun daga farko, tun daga safe ma dama ba su yi farin jini a wurin su ba. Mamansa tana haihuwansu suka ce karuwa ce. Shine wanda Allah madaukakin sarki ya ce wa qaulihim ala Maryama buhtanan azima. Ƙarya mai girma suka jingina mata, suka ce cikin shege ta yi ta haife shi. Aka zo aka haifi Annabi Isan kuma suka ƙaryata shi, kuma suka zo suka ce za su kashe shi. Suka bi ba samu damar kashe shi ba, Allah ya ce bar rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗaga shi. To daga nan ne fa wa idh ta'adhana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al azab. Da wannan abun nasu haqqal qawlu alaihim, sun gama sun kai makura, Allah ya yi fushi da su, sai Allah ya tsine musu. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il.
Qul a'unabbi'ukum bi sharrin min dhalika mathubatan inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa 'abada at-taghut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'i sabil. Allah ya ce Allah ya tsine musu, wannan tsinuwar sai ta kama su. Sai Allah ya ce daga yau ba zan sake barin ku ku zauna lafiya a duniya ba, ko yaushe sai na tada wanda zai gallaza muku. Shine ma'anan man yasumuhum su al'azab. To bayan Annabi Isa dan Maryama a shekarar miladiya ta 70 sai aka fara samun wannan. Wani sarki daga cikin sarkin Rumawa, tun kafin nan ma Annabi Isa yana tafiya, to kawai su kuma fa sai suka fara ganin bala'i, sai Rumawa suka kawo hari, sai suka ci ƙasar gaba ɗaya, sai suka zama ƙarƙashin mulkin mallaka na Rumawa, sai zama Falasɗin ba ta da ‘yanci, Yahudawa ba su da ‘yanci. To shekara 70 sai aka yi wani sarki daga cikin sarkin Rumawa, Titus Caesar. Wannan Titus Caesar ɗin ya kashe su kisan kiyashi, ya kuma rusa garin, amma ya bar waɗansu daga cikinsu suka watse. Ya yi mulki zuwa shekara ta 135, aka sake samun wani sarkin shi kuma Adrian. Shi kuma Adriano da ya zo sai ce ai sauran waɗanda suka rage ma sai ya gama da su. Ya rinka sa ana kawo su, sai a kunna, sai a tara su a cikin buka, sai a bunka wuta, da ƴaƴa ƙanana da mata da wane ne, sai a bunka musu wuta. Aka rusa kuma Baitul Maqdis gaba ɗaya, aka rusa haikal Suleiman wanda shine Solomon Temple, wanda suke gani wannan shine tarihin su na mulki da ƙasaita zamanin Annabi Suleiman, duk ya rusa shi. Sai ya bar wata 'yar katanga kawai wanda ake ce mata Western Wall, har yanzu tana nan. Wannan 'yar katangar sai ya zamana daga baya ce duk wani Bayahude da ya yarda ya taka nan a kashe shi, sai an ba da izini. Daga baya sai ba da rana ɗaya a shekara za ku iya shigowa, kuma in kun zo za ku taru a wani wuri ɗaya ne a ƙarƙashin wannan katangar kaɗai. To in suka zo kuma ba wani abu sai dai su ta kuka. Sai aka sa wurin wato ha'itul mabka, ha'itul mabka, wato katangar kuka. Wannan katangar tana daga cikin katanga mai babban tarihi har yanzu. Idan kana ganin hotunan wato wannan Baitul Maqdis, za ga wani garu inda za ga Yahudawa sun tsaya suna haka suna ta kuka. To wannan wurin suna tunawa da wancan tarihin. Sannan wurin kuma yana da muhimmanci a wurin musulmi, yana da kuma muhimmanci a wurin Kirista. Su kuma Yahudawa su ma yana da muhimmanci a wurin su. Su Yahudawa sun ɗauki saboda wannan wurin shine katangar ginin Baitul Maqdis, kuma a wurin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tafi Isra'i, a nan ne ya ɗaure Alburaq. Don haka musulmi suna gani nan namu ne, Yahudawa suna gani nan nasu ne, iyayensu a nan aka musu kisan kiyashi. Kirista suna gani nan ne da aka haifi Annabi Isa aka zo aka ajiye shi a wurin. Don haka dai wannan shine abin da Yahudawa suka shiga har zuwa wato shekaru na baya-bayan nan. Tun da suka shiga hannun Rumawa wajen sama da shekara 1000, sai zamanin zuwan musulunci bayan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 20 da wani abu lokacin Umar dan Khattab, a shekara 10 sha wani abu lokacin Umar dan Khattab shine ya ci ƙasar, sai ya ƙwace ta daga hannun Rumawa, sai ta zama hannun musulmi. Amma lokacin Kiristoci ne suke wurin ba Yahudu. Sai ce na ba ku ku riƙe wurin ku ci gaba da abubuwanku, amma kar ku bar Yahudu su shigo nan. Shikenan aka ci gaba har zuwa shekarun da daga baya suka fara tunanin ya kamata a ce su koma su kafa ƙasarsu. Sun fara wannan tunani ne a shekarun 1799 lokacin mulkin wani sarki Napoleon na Faransa. Wannan sarkin ya sa aka je duk inda suke, da yake sun wawwatse a duniya, don Allah maɗaukin sarki ya ce wa qatta'nahum fil ardi umama. Wannan tsinuwar sai ta sa suka watse a duniya, akwai su a Asia, akwai su a Africa, akwai su a Europe, akwai su a ina. Sai sa aka riƙa tattaro su, aka tattaro su, sai kafa musu wata babbar runduna ta soji. Wannan runduna sai ce za a yi ƙoƙari da za mu kwato ƙasar ku a can, saboda ku koma can. Su ma sun dame su ne suke son su kwashe su a kai su can, saboda duk inda suka je fitina ce, duk inda suka je kuma kullama auqadu naran lil harb, ko ina sai sun kirkiro an yi fada, ba sa taba son zaman lafiya. To saboda haka yayi ta yin ƙoƙari har zuwa wajen kusan shekara 100, sai da aka zo shekarun 1897 sai aka haɗa wani conference na Turawa a Switzerland. Su aka yi wannan conference ɗin akan ya za a yi da Yahudun duniya. A cikin wannan conference ne aka kafa ƙungiyar World Zionist Organization, wanda ita ce ƙungiya, haɗaɗɗiyar ƙungiya ta Yahudawa da fafutukansu na duniya. Daga nan ne suka fara ƙoƙari, suka fara neman yadda za a nemi mutanensu su fara komawa can. To kuma aka fara haka lokacin da a 1917, lokacin da Birtaniya take mulkin mallaka kuma ƙasar Falasɗinu yake ƙarƙashin ikonta, sai ta ce a rinka kawo su ana sa su a wurin, don ita ce mai sojoji da 'yan sanda a wurin. Don haka aka zo ana jibge su, suka yi ta kwakwaso su har zuwa 1941 zuwa 45, lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu, lokacin Hitler, shi kuma ya ce ba za ku zauna mana a ƙasar Turai ba. Ya sa 'yan sojojinsa na Nazi suka yi kisan kiyashin da ba a taɓa yin irinsa ba a tarihin duniya. An kashe Yahudawa sama da miliyan 6 daga cikin ƙasashen Turawa. Don haka sauran waɗanda suka rage burbuɗinsu Shine aka ce waɗannan fa dole mu cece su, amma su rabu da ƙasashenmu. Shine Birtaniya ta ɗauki case ɗinsu, file ɗinsu, sai ta miƙa wa Majalisar Ɗinkin Duniya bayan an kafa ta a 1945, kuma aka yi ta meeting. Daga baya sai aka kafa musu ƙasa a 1947. A 1948 kuma suka tattara aka yi shelanta a matsayin ƙasa, aka ce headquarter ta yana Tel Aviv. Su kuma wato aka zo aka yanka mata ƙasa daga cikin ƙasar Falasɗinu, sai aka raba biyu, sai zama inda Falasɗinu take iyaka da ƙasar Syria da ƙasar Jordan da ƙasar Lebanon da ƙasar wato da ƙasar Egypt, sai aka yanka wannan duka, sai aka ba su, sai aka ce nan naku ne. Sai suka zo suka kama su kuma suka ce yanzu suna jiran ranar da za su gama samun ikon da za su sa Baitul Maqdis ya koma ƙarƙashin su, sannan Jerusalem kuma wanda shine Kudus shi kuma ya zama shi da babban headquarters. Yana cikin abin da suke ta fafutuka a yanzu. Yanzu haka Yahudawa a duniya har yanzu suna nan a ƙasashe da yawa, sun kai adadin population ɗin kusan mutum miliyan 20, amma kusan miliyan 10 duka suna can Isra'ila ne, amma sun wawwatsu a wurare suna ta kawo fitina. Su suke controlling ɗin manya-manyan ƙasashe da economy na duniya. Ba wani abu da za a zartar a duniya na harkar tsaro ko harkar tattalin arziki wanda ba Yahudawa ne suke jagorancinsa ba. Haka suke da fitinar su, kuma haka suke tun wancan lokacin, banda zubar da jini da kisan kiyashi da mamaye garuruwa da gidaje na Falasɗinawa, babu abin da suke yi. Kuma muna jira mu ga lokacin da Allah zai kawo ƙarshen su da kuma ƙasar su. Wannan a taƙaice shine halin abin da tarihin Banu Isra'ila. Lokaci zai iya bamu dama mu faɗa, ta yiwu idan an samu wani lokacin a nan gaba ma iya so ka sauran abin da bamu faɗa ba. Abin da muka faɗa zai zama daidai, Allah ya bamu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.